Uwa da yawa suna ta tambaya ta wai da Allah an musu banning ɗin WhatsApp account ɗinsu ne, so da Allah ya za a yi su cire wannan banning ɗin. Alright, a wannan bidiyon insha Allah zan nuna muku yadda za ku cire banning da WhatsApp suke yi. Da farko za ka buɗe Chrome, sai ka yi searching wannan kalmar WhatsApp support, sai ka taɓa shi. Gashi nan na farko zai kawo ka official website na kamfanin WhatsApp. Sai ka taɓa contact us, zai kawo ka nan wajen da za ka yi contacting ɗin WhatsApp Messenger. So a nan za ka saka country code, misali za ka zaɓi Nigeria, sai ka shigar musu da number waya a nan. A nan sai ka saka email address ɗinka. A nan sai ka zaɓa a wani waya kake amfani da shi, sai ka zaɓa. A nan ƙasa sai ka yi dogon rubutu game da dalilin da ya sa aka maka banning WhatsApp. Misali, kana gamawa sai ka taɓa inda aka ce next step. So da zarar ka tura musu wannan saƙon, insha Allah WhatsApp za su duba, za su maka email su ce sun gyara maka WhatsApp account ɗinka da izinin Allah. Kada ka manta ka yi sharing wannan bidiyon saboda sauran 'yan uwa da yawa su amfana.